Idan ana mu'amala akan blockchain, misali tura abu ko kuma amsar abu, let's assume na tura maka kuɗi ko Bitcoin ko Ethereum ko Solana ko BNB daga wallet ina zuwa wallet ɗinka, me yake ɗauka kafin ya iso wajenka? Block ko kuma in ce transaction yana shiga three stage ne akan blockchain. Na farko shine election algorithm, na biyu sai a samu block production, na uku sai block finalization. Na farko shine election algorithm, inda wannan network din ko kuma wannan blockchain din, algorithm din da kanshi yake zaɓar wani miner ne ya fi cancanta a bawa damar tantance wannan block din. Kowane blockchain yana da tsarin shi daban. Misali, in mun ɗauki proof of work, yana ɗaukar wannan electricity power ɗin ne da kuma storage device. Wanda ya fi kowanne ƙarfin wuta da ƙarfin storage shi ake zaɓa a matsayin wanda zai tantance block.
Inda nake nufi a nan gurin, in zamu kalla ga mempool na Bitcoin, idan muka duba nan gurin zamu ga duka wayannan transactions da muke gani da unconfirmed, ma'ana ba a tabbatar da ingancin su ba. Nan shine inda idan kai submitting transaction yake zuwa ya zauna, shine wannan mempool din. So idan mun duba nan gurin, zamu ga a nan gurin akwai 87, sorry, 47,300 and something, which is about 8 blocks. Dama mun sani kowane transaction, kowane block yana containing 1000, some 3000 above transactions, ko 1000 ko 2000 ko whatsoever. So idan mun duba nan gurin, zamu ga wannan block din wajen 69 minutes, gashi nan ga adadin abin da aka bashi. Wannan ma ga adadin transaction da ke cikin shi, wannan ma ga adadin transaction da ke cikin su. Duka wayannan blocks da muke gani a jere a nan gurin da ya unconfirmed, an riga an yi submitting transaction din amma ba a gama tabbatar da su ba. So idan muka duba a nan gefe guda shine zamu ga wayannan transactions din su ne transactions din da suke confirmed. Shine wannan, shine block na 908,717, shine transaction block din da ya hau na ƙarshe. Gashi nan akwai transactions guda 2191 a cikin shi. Wannan na biyun kuma akwai 3,800 da wani abu a cikin shi. In mun duba na gaban nan, zamu ga shi ma akwai 2,000 da wani abu a cikin shi. An ɗora shi a minti 24 da ya wuce. Wannan an ɗora shi minti 30 da 28, wannan 50 da kaza. Dukkan su ga sunan transactions da aka riga ka dora su. Sannan kuma zamu ga miners ɗin da aka yi awarding wannan blocks ɗin, ma'ana after wannan election algorithm din, su ne wa'inda suka fi kowa karfin wannan electricity din da kuma karfin wannan storage din. So su ne wa'inda aka yi musu awarding wannan transactions din. So wayannan blocks din duka ba a riga an dora su ba. Ga wannan yana da transaction so far yana recording. Wannan block din so far yana recording transaction. Za ku ga yana karuwa da 948 da tara, haka haka haka. So daga an gama tabbatar da shi, ma'ana wannan bayanan ya yi confirming na, sai a shigar da shi kan wannan.
Sai a shiga stage 2, wanda shine block production. So a wannan block production din, shi wannan miner din aikin shi shine ya samar wa da kowane block unique hash, ya sa ya validating din shi, ya tabbatar ya yi generating masa unique hash wanda ba a taɓa samun shi a baya ba. So idan ya yi assigning kowane block da ke cikin wannan kowane transaction da ke cikin wannan block din unique hash, ya tabbatar da shi.
Abin da nake nufi, idan kun kalla a nan gurin daga can sama, abin da aka rubuta shine unconfirmed BTC transactions. So wannan ta cikin wannan blockchainexplorer.com din ne. So a nan gurin zamu ga kowane transaction da yake unconfirmed a nan gurin already an riga an yi generating masa unique hash. Idan kuka duba sosai, idan kuka kalla nan gurin, za ku ga wannan transactions din kowanne yana zuwa da hash ne. Kowane transaction a nan gurin yana sauka da hash ne. Za ga wayannan sabbin transactions ne da suke shigowa kan Bitcoin blockchain yanzu yanzu haka. So kowane transaction an yi masa generating hash. So kaga nan zamu gane cewa dan an yi assigning ma transaction hash baya nufin an gama tabbatar da shi. A'a, akwai stage da zai ƙara shiga. So wannan shine abin da nake nufi yanzu.
Stage 3 shine block finalization. So shi a stage 3, wannan miner din yana broadcasting wannan transaction din, ko kuma yana broadcasting wannan block din ma duka sauran network participants din, ma'ana sauran miners da ke kan wannan blockchain din. So wa'annan miners din za su tabbatar da wannan block din ya inganta. Sun yi comparing wannan record din da miner din ya shigar da record din da ke hannunsu. Idan sun tabbatar da cewa wannan block din is valid, babu wani abu da ya shigar wanda ba daidai ba, za su amsa sannan su shigar da shi. Wannan yana nufin an yi final.
Explorer ta Ethereum, ma'ana Etherscan, za mu ga a nan gurin ga wasu on sorry last finalized block. In mun duba list na wayannan blocks din da suke finalized, za mu ga cewa wayannan blocks din su ne wayanda aka tabbatar, ma'ana successful aka dora su akan blockchain. So amma idan muka duba kamar wayannan blocks din da suka shigo yanzu, kamar wannan misali ya shiga in the last 36 second. Idan muka shige shi, Za mu ga rubuta unfinalized, ma'ana ba a wannan ɗin shi ba. So kaga ba a tabbatar an ɗora shi akan wannan blockchain ɗin ba.
Daga wannan lokacin ne za ka yi receiving wannan asset ɗin a wallet ɗinka, ni kuma nawa zai bar wallet ɗina. So wannan shine three stage da transaction yake undergoing kafin ya iso idan an tura maka. So wannan shine a taƙaice. If you enjoy the video, don't forget to like and share.